Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 23. Zuciyar nan nasa babu daɗi, baƙar zuciya ta ɗan motsa, da dukkan alamu kenan yau, don a matuƙar haɗe take. Ba kuma komai ne ya fusatar da shi ba, sai zancen matar shi da Um ta masa a daren jiya. Wani ɗan numfashi ya sauke a karo na farko, tare da ware lumsassun idanunsa, yana mai sauke ganinsa saman abubuwansa da yake da tabbacin Z ne ya kawo mishi. Komai yake yi cikin ɗacin zuciya yake yi, tsabi ya gama shirya kansa cikin wasu haɗaɗɗun Egyptaniya. Riga da wando ya sanya sky blue, pickup nashi ya zira, inda farar lafiyayyar kwatifes nashi ta ƙara fidda ainihin taswirar kyau da kuma zatinsa. A natse ya isa gaban iPhone nashi, inda sautin karatun ke fita, take karatun kuma ya tsaya sakamakon shigowar kira. Ɗan lumshe ido ya yi, ya kuma sake buɗewa ya kalli agogon da ke manne jikin bango. Red lips nashi ya ɗan ciza ba da yawa ba, yana ɗaukar phone ɗin. Dama ya san kiran ba zai wuce na Um nashi ba ne. Ba tare da ya ɗauki wayan ba ya nufi hanyar fita, kamar yadda yanayinsa na rashin fara'a yake. Haka ya fito daga cikin ɗakin hannuwansa riƙe da key nashi na keken da yake son hawansa yau. Directly sashin ta ya fara nufa, tana zaune akan wata royal sofa ruwan zuma. Ta yi crossing ƙafafunta, wanda da duk alamu a wurinta yake namu ya yi gado. A nutse ya shigo cikin nutsuwarsa, da deep voice ɗin nan nasa ya furta, "Assalamu alaikum." "Wa alaikas salam, habibti." Zama ya daga gefen ƙafafunta, yana mai ɗora kansa saman ƙafafunta. Cike da cinkushewar zuciya ya furta, "Barka da safiya, ummuna." Gashin kansa ta ɗan shafa, kasancewar ya zame pickup ne, kafin a tausashi ta amsa shi cike da kulawa. Apple ya ɗauka daga jerin fruit ɗin da ke shaƙi a gabanta. Babu jimawa sai ga Z shi ma, wata harara ya cilla ma AK ɗin yana ɗauke kai daga kallonsa, shi ma yi yayi tamkar bai gan shi ba, ya zauna aka fara break ɗin da shi. Shigowar Jesra kenan ko zama bata samu ikon yi ba. Um ta furta, "Maza je ki zo min da Zauj Almalik." Ras, gabansa ya bada sautin bugu, yana tsayawa daga shan kofi ɗin da yake a tsume. Babu jimawa sai ga ta ta dawo, zama ta yi gefe da AK ɗin, tana faɗin, "Um, bacci ta koma, maybe ta gaji ne. Kin san yau ita kaɗai ce ta yi duka dinner ɗin nan." Kai kawai ta ɗaga mata, suna ci gaba da cin kayan karinsu. Yake kuwa wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke, yana ci gaba da shan kofi ɗin da ya masa daɗi sosai. Bayan da suka kammala yin dinner ɗin, Jesra ta fita cikin sauri domin yau ta kusa yin late nema. Z ne ya ɗan dubi Um a shagwaɓe, yana karyar da wuyansa gefe. Cikin ɗan tura baki kaɗan ya furta, "Um, ni yaushe za ki min auren ne tun da kin ma biyu ni na?" Wata daƙuwa Um ta ma Z ɗin tare da rankwashin kansa da san baya saka hula kowace iri. Sake tura bakin gaba yayi, yana mai sake faɗin, "Kin ga dama gobe birthday na, don haka sai ki shirya min surprise mata a maimakon kyautar da zaki min, really?" Yana faɗin haka ya kwasa da ɗan gudu gudunsa, kada yanzu kuma ya sha dundu. Saman lafiyayyen gadonsa ya faɗa, tare da ciro wayansa yana buɗe datan wayar, domin tunawa duk wani clips nasu cewar gobe ne fa birthday nashi. Kai tsaye status yayi da "My people, tomorrow is my birthday. My celebration coming at 8:10 p.m. o'clock. Wow, my people, have a crucial celebration at moment time. Happy and excited to you all." Kamar kiftawar ido da bismillah, sai gashi mutane har sun fara replying nashi. Mutum na farko da ya fara turo masa saƙo shine Afif Taj, babban abokinsa. Da "Happy birthday to you, my incredible dude in life. On this special day, I want to take a moment to appreciate the unbreakable bond we share from childhood memories to adult adventures. We have been through it all together. I am so grateful for the laughter, the tears, the late night conversations, and the unconditional support. You are more than just a brother. You are my best friend, my confidant, and my guiding light. As we celebrate another year of our life, I wish for you to have joy that overflows from your heart, success that surpasses your wildest dreams, love that surrounds you always, health that keeps you strong, and vibrant happiness that fills every moment. May this new chapter bring you closer to your goals, your passions, and your heart's desires. May you continue to grow, learn, and evolve In the amazing person you are meant to be. I am honored to be your ZM's partner in crime and your forever friend. Here's to many more years of making memories, creating new expensive, and exploring life together. With all my love, appreciation, and well wishes, happy birthday once again, dude. Daga nan saƙonnin mutane suke buɗe masa suna shigowa kai tsaye, na taya shi murnar birthday nashi. Duddubawa ya shiga yi, wasu ya amsa, wasu kuma ya share. Ya ɗan ɓata lokaci sosai akan wayar. Daga ƙarshe dai sai kashe duka wayoyinsa ya yi, ya yi barci abinsa mai rai da lafiya. Ɓangaren AK kuwa, bayan kammala dinner nashi, kai tsaye ya ɗauki luxury blue kekensa ya bar entrance na masarautar ma baki ɗaya. Ta wata ɓoyayyiyar hanya ya bi, gudun kada waɗannan natattun su ce za su bi shi. Sai dai ashe ya yi na banza ne, domin lokacin da yake dab da fita wani soldier ya gan shi. A take ya kira wasu suka mara mai baya, amma ba ta yadda zai gane ba. Daga can ƙasar ran shi yake jin wani irin ɓoyayyen farin ciki da bai san ko daga ina yake ba. Yawo kawai abinsa yake akan shimfiɗaɗɗiyar kwaltar. Kai tsaye wani haɗaɗɗen estate ya nufa a unguwar Mashat Leshwek. Estate ne wanda ya yi fice ya yi shura a birnin ƙasar nasu. Anguwa ce ta manyan mutane keɓantattu, daga cikin tsiraran mutane ne ke rayuwa a cikin estate ɗin. A wani haɗaɗɗe tserarren dogon gini ya tsaya, on thumbprint na duka fingers nashi biyar door glass ɗin ya yi. Sai da suka tabbatar da ya shige lafiya kana suka bayyana a gaban wurin, suna zagaye ilahirin ginin don wanzar da tsaron lafiyarsa. Da kekensa ya ci gaba da tafiya a titin gidan da ya wani irin bala'in haɗuwa kamar ba gobe. Ya ilahi! Wani irin tsararren gida ne mai ɗauke da ground floor, private entrance, big private garden, four bedrooms, big lobby, big maid room, kitchen, three bathrooms, private two shed car parking, no landlord lives in the house. Komai na gidan a nutse a kuma tsare haka yake. A wata ƙofar mashiga ya dakata, wacce gaba ɗayanta ta kasance tinted ce, tsaruwan wurin ba a magana. Sassanyar nasassiyar iska ce ke kaɗawa a hankali, wanda kai tsaye take tafiya da ƙamshin flowers ɗin da suka ma gidan da ma estate ɗin ƙawanya. Nan ɗin ma dai on thumbprint nashi door handle ɗin yayi. Da ƙafa yayi tafiya mai ɗan zurfi, kasancewar yau baya da buƙatan hawa lift. Ci gaba yayi da tafiya da ƙafafunsa haka har ya iske wani shegen floor mai azabar kyau da tsaruwan da ya kusan tafiya da tunani. A wani entrance door ya tsaya, akun da aka sanya domin ba mutum umarnin shiga ne ta naɗi sautin amon muryarsa, kana ta ba shi damar shiga. Ƙofar wata kuwa door flop dark ce ta bayyana, daga ƙasan kuwa farar ɗaya idan ka kalla kai tsaye zaka ce ruwa ne ya tare hanyar ga wanda bai sani ba. Amma kai tsaye ga wanda ya sani, kallo ɗaya zai ma wurin ya gane cewa up water tiles ne malale a hanyar. Sanyin da ya ji ya ratsa har tsakar tafin ƙafarsa ne ya sanya shi ɗan rumtse ido yana ɗan ɓata fuska tare da cizar ƙasan lips nashi ba da yawa ba. Sai kuma ya buɗe a hanzarce tuna ko a ina yake. Da wani irin sassarfa ya isa zuwa ga asalin bedroom ɗin, domin ba ɗan ƙaramin missing nata ya yi ba. Duk da kuwa cewar rana ɗaɗɗaya ce baya kallon ta ta cikin CCTV footage ɗin da ya settling da komai nashi. Har da ɗan guntun gudun sai ya isa ga dattijuwar da ke zaune, ta juya bayanta, da dukkan alamu wani abu mai muhimmanci take ko take dubawa. Ta baya ya ɗan yi hugging nata, yana ɗora kansa akan bayanta. Alƙur'anin da take karantawa ta ajiye bayan kamar good mintuna 5 da shigowarsa. Gashin kansa ta shafa, yana mai sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Jin ta taɓa shi ne ya bashi tabbacin ta kai gejin da take son kaiwa ɗin ne, domin kuwa tun a farkon shigowarsa ya ga tana karatun Alƙur'ani. "I miss you so much, haske na," yake ya faɗi cikin wata kalar muryar da yau kaɗai ya bayyana rauninsa murara. "And I miss you, shalelen hasken haske." Kamilalliyar voice nata ya bugi kunnuwarsa. Ɗan lumshe idanunsa ya yi, yana mai jin zallar farin ciki ganin ta cikin ƙoshin lafiya. "Ya yanayin jikin haske na yake?" Ya jefa mata wannan tambayar kai tsaye. Komai yana ta sake zama kamar a tarihi ne, shalele. Iyaka kulawanka kaɗai kan wanzar da samun cikakkiyar lafiya na, hasken haske. Sai dai mu ce alhamdulillah. Tun anan zaka gane lafiya ba kamar baya ba da nake kan ganiyar hau. Kasa ƙarasawa ta yi, domin ta hanyar toshe mata bakin da ya yi. Domin a duniya ya tsani jin wannan kalmar daga wurin koma waye, bare kuma daga bakinta. "Oh, kina son zuciyar shalelenki ta buga ne kawai ko je? Hasken shalele? Please ki manta komai kamar komai ɗin bai taɓa faruwa ba. Yanzu ba ga kinan ba da rai da kuma lafiyarki. An ya kamata ki goge duka sauran memories ɗin da ya saura a cikin brain naki. Hasken shalele, right?" Sake shafan gashin kansa ta yi, tana jan kaɗan ba da yawa ba.
Alhamdulillah, Allah alhamdulillah. I don't have enough words to thank you or describe how I'm feeling right now after opening my eyes and see me in front of the apple of my eyes, the favorite part of me. AK ya sake furtawa, yana juyawa yana yin facing matar, yana sakar mata wani irin lafiyayyen murmushinsa da ba kowa ke samun kalansa ba. Wani irin hawaye ne ya ziraro daga idanunta, sanda ta ji ya sake rungume ta. Sun fi minti 1 a haka, sannan ya yi breaking hug ɗin yana kama hannayenta ya yi kissing nasu. Charlie, robot ɗin da ke kula da duk wani al'amura na gidan AK ya kira. Cikin abin da bai gaza mintuna 3 ba, sai ga wani sakagon robot ya bayyana, wanda shi da kansa ya ƙirƙiri abinsa domin kulawa da lafiyan grandpa nashi, domin bai yarda da kowa a fannin kula masa da haskensa ba. Gida ne keɓantacce da babu wani halitta da ya san yana da tun a lokacin da ya kawo ta gidan. Komai da ke wakana a gidan waɗannan robot ɗin su ne suke aiwatarwa, domin gudun kada a ci amanarsa ko a ha'ince shi. Hatta da komai da komai su ne suke, kama daga kan kicin har zuwa su mopping, wanke-wanke da dai sauransu. Da na'urar jikinsa ya amfani ya duba abin da yake son ya duba ɗin, kana ya sallami Charlie. Babu jimawa sai ga rakatun maganar Yesh tare da Zurat suna cika falon. "Oh God," ya faɗi yana mai zamewa ya kwanta, don ya san halin Yesh, ba barinsa zai yi ba, shi kenan. "Barka da zuwa babban aboki," Robot Yesh ya faɗi. "Dude," yake ya ambaci sunan robot ɗin yana mai cewa, "Please ban san straight, ka bar ni ko na maka filla-filla ka tashi a aiki, na ƙirƙiri afu, kai ka tashi a aiki, okay?" Yana jin hakan tun bai ƙarasa ba ya ɗauki hanyar barin bedroom ɗin, yana dab da fita, ya ce, "Batir na ya yi sanyi, kana flash nawa yana gab da samun matsala, a yi gaggawar sauya su tare da charging point. Na samu rauni da yawa ba kamar yadda nake da na ji." Yake ya faɗi yana cewa, "Ba ni zan yi aikin ba, Charlie zai caje ka." Ita kuwa dama Zura tuni ta bar wurin. Daga nan baccin da ya kwana 2 bai yi irinsa ba ya yi wuf da shi. Ido sosai dattijuwar ta zuba masa tare da jin wani mugun tausayinsa. "Kana ganin jarabawa yaro, sannu ɗan baiwa." Cikin wani irin slow ya juyo da face nashi zuwa kan fuskarta. Sauko da idanuwansa kan fuskarta ya yi, kallonta yake kamar ba gobe. A hankali ya motsa bakinsa, wanda ni ma dai ban ji me ya faɗa ba. Wani guntun smile ta sake, tana mai sake gyara mishi kwanciyar shi. Nan baccin gaske ya zo ya yi awon gaba da shi. Almost 2:37 p.m. A nutsansa cikin wannan yanayin na kamewa da miskilanci yake sakowa a saman stairs ɗin. Sanye yake da three-quarter jeans black sai armless brown. Hango ta ya zaune cikin babban falon nata, hannunta riƙe da mug, tana sanye cikin wata doguwar rigar Kuwait jallabiya. Zama yayi a kusanta yana amsar mug ɗin tare da ɗan sipping shayin kaɗan ba da yawa ba. "Ka fito kenan?" Ta faɗi tana kallonsa. Da kai ya amsa ta, domin yana tashi ya ji zuciyarsa ta mai nauyi. Zama kaɗan ya ƙara ya mata sallama ya fice, bacin sun tattauna wasu muhimman sirrika. Mawa Jiddo kuwa, "Haba Jiddo, ai tun asali ma laifinki ne da kika bari har ma ya kai tsawon wannan lokacin muna sponsoring nasa. Da kin yi duk mai yiwuwa tun a baya kin sa an kawar da shi ne. Ai yanzu gashi nan ya zame mana ƙarfen ƙafa, shi da shegun 'ya'yan sannan. Yau fa kimanin 7 days kenan ko ikon ganinsa bamu da, bare mu kawo ƙarshen wasan kowa ma ya huta. Ba za ka gane ba ne Hussein, na fi ka jin raɗaɗin hakan, da har na raini ɗan kishiyata a matsayin nawa ɗan. Sai yanzu ni ma nake sake tabbatar da cewa ba ɗan ƙaramin ganganci na yi ba, amma ba komai. An zo gaɓar da dole su Kwalba su bayyana domin kawo ƙarshen komai. A yanzu bana da buƙatar sake jin komai ko ganin komai face lalacewar familin Jaddan Ashan. Ina son kafin numfashinta na ƙarshe, bayan gangar jikinta ta ɗanɗani ɗaci da kuma azabar da hakan shine zai yi sanadiyar bugawan zuciyarta. Domin kuwa tana ji tana gani ɗan da ta haifa zai ce ba ita ce uwarsa ba tare da shegun jikokinta. Ina buƙatar yau na je tare da kai, domin kuwa shine na ƙarshe kuma ta fito kenan. A gaban idonta za a harbe kan ɗanta, ba ta da ikon hanawa." Ha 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 ha. Ta sheƙe da wata kafirar dariya, tana ƙarasa shigewa bedroom nata. Nigeria, Lagos. Mariya Kamal kuwa tana tsaye a kicin sanye take da top irin wannan wanda daga ƙasar su ake ɗinkewa. Hakan yasa gefen cikinta yake a buɗe, sai Crazy 41/2 shigowarta kenan. Kanta a kunce a nutse, ta sa hannu ta tattare shi, ta saka shi cikin trap band. Yunwa take ji sosai.
Hakan ne ya sanya ta dafa kuskus jollof. Bata jima ba kuwa ta fito. Ajiyewa ta yi a dining area ta yi sama domin ɗaukar cakulet nata na gado. Bata kai ga hawan stairs ɗin ba aka danna bell. Hi, waye kuma yake ƙoƙarin shiga haƙƙina ni da kuma bebin mu? Da yanayi na gajiya ta faɗa, da kuma yunwar da take a zalzalarta, tana mai yarfe hannuwa. Jan ƙofar ta yi da ɗan ƙarfi tana sake ambatar koma dai waye zai shiga haƙƙin bebin mu wallahi. Baban bebin ya dawo domin sam ya gaza samun nutsuwar zama ba tare da ya sake jin ɗumin bebin da kuma maman bebin ba. Kamal ya faɗi yana jawo ta zuwa cikin jikinsa. Ɗan bakinta ta tura sai kuma ta furta, "Yunwa muke ji first." Aha, go ahead. Mu je na kula da maman baby. Kar yunwa ta kama min baby tun a ciki. Ɗan rufe idonta ta yi alamar kunya, sai kuma ta yi saurin janye jikinta tana wucewa gaba. Ina kuma kike shirin zuwa haka? Ya tambaye ta ganin tana ƙoƙarin hawa sama. Zan ɗauko cakulin nawa ne fa. Dawo nan, wai ban hana shan zaƙin nan ba ne haka ni kam? Kwaɓe fuskarta ta yi, ƙwalla na taruwa mata. Kuma fa ka san idan har ba dai cakulet na ci ba ko miye ba zama yake mun a ciki ba. Zan yi amansa ne Ayin. Miss Ayin, dawo na ce, ba dai cakulet ba ne? Ga nan wani na zo miki da shi. Ya faɗi yana tashi ya dawo da ita yana zaunar da ita kan ƙafafunsa. Shi da kansa ya bata abincin, duk loma bayan loma sai ya haɗa mata da wannan cakulet ɗin. Don haka shine wanzuwar zaman lafiyarsu su duka, tunda ta samu cikin nan kuwa. Sannu da zuwa Ayin, ta furta bayan ta gama ƙoshi abinta tukunna. Sai da kika gama cika ciki, kana kika tuna da min sannu? Really? To ai zuwa lokacin ko kallon gabana ban yi sosai ne Ayin. Ɗan shafa gefen fuskar ta yayi yana faɗin, bebin Ayin rigima. Haka dai suka shashance abinsu, aikin da bai koma ba kenan. Ta buɗe baki kenan da niyyar sake wata maganar, amma maganar ta maƙale a bakinta, sakamakon tozali da idanuwanta suka mata da Mira. Wani irin tsuma tare da yankar zuciya ta tsinci kanta a ciki da kallon Mira ɗin. Jinin jikinta kuwa a take shiga wani irin hautsina mata, wanda hakan kai tsaye ke tabbatar mata da tafasa jinin jikinta yake. Ido ta kafe ma da su domin ganin reaction nata. Sam ta gaza janye idanunta akan Mira ɗin, da ƙyar ta samu ta fusgo kalmar Isha di Dina. Da sauri ita ma Mira ɗin ta jiyo da kanta zuwa inda ta jiyo irin muryar annin nata masoyiyarta sak. Ita ma cak ɗin ta tsaya tana kafe matar da ido. Babu wata tantama za ta iya rantsewa wannan fuskar anninta ne wallahi. Sai dai ita wannan ɗin tsantsar hutu da jin daɗi da ya gama huda fatar jikinta da kuma tsananin hasken fatarta. To amma wannan kamannin ai sun yi yawa, kuma dai ta san anninta ba ta da alaƙa da matar da ke tsaye a gabanta. Domin kuwa ta san ba sa da alaƙar gari ɗaya ma, bare kuma ta jini. Hannuwanta suna rawa, ta matso ga Mira ɗin tare da shafan fuskarta. Cikin wani irin raunin murya ta furta, irin kamar ki ɗaya da didina, sai dai a yanzu duk inda take na san ta fi haka, za ma ta iya haifar yake. Hannunta ta sa tana kifewa saman na matar, da ganinta ya bugar mata zuciya. Wallahi za ta iya rantsewa da a Najeriya ta ga matar nan, babu abin da zai hana ta kama ta, ta ce ita ce mahaifiyar anninta. Duk da kuwa cewar wannan matar bai ci a ce ta haifi a anninta ba. Muryanta yana rawa ita ma ta furta, da a ce a ƙasar mu na ganki, babu abin da zai hana ni cewa ke ce mahaifiyar annena. Saurin rungume ta ta yi, tana furta, Allahu ahad, Allahu ahad. Wallahi irin muryar kullajja na ce da ke. Kamar daga sama ta ji muryar Maha da ta ji muryar tana faɗin, taya barewa za ta yi gudu ɗanta kuma ya yi rarrafe? Ita ɗin jininki ce, ‘yar gidan ishanki ce Razina. Da wani irin bala'in ƙarfi ta sake rungume Mira ƙam-ƙam a jikinta, tana fashewa da wani mugun kukan da ya kusan sarƙe numfashinta. A ina, a ina Maryam? Kar dai ki ce min ita ce matar Abdulmalik. In kuwa haka ne lallai Allah da girma yake, kuma shi ne buwayi gagara misali. Shi yasa tun a ranar da ta sanyo ƙafafunta cikin wannan gida, bugun zuciya na ya canza. Sanyin da nake ji a tare da Isha na, wallahi shi na ji tun a ranar. Sai kuma ta yi shiru tana ɗan ɗago fuskar Mira. Idonta bai sauka akan komai ba, sai kan wani ɗan ɗigon da yake kan gefen wuyan Mira ɗin, wanda yake tamkar zanen tattoo. Sake rungume ta ta yi, sai kuma suka yi lu sakamakon sumewar da maɗin ta yi. Mira kuwa dama bata san me ke faruwa ba, ita dai ta san mafarki ne kawai take, wanda a cikin mafarkin jinta da ganinta suka jima da shuɗewa. Shi ya sa ma lokacin da suka yi bayan ita ma ta bi ta kawai, a tunaninta duk a cikin mafarkin ne. Kafin ta kai ƙasa, Um ta yi saurin tarar su ita da Jesira, da shigowarta kenan room ɗin AK ɗin domin ganin papanta. Dawowarta daga wurin aiki kenan, don Z ne ya ishe ta akan ta yi maza ta dawo, za ta mai wasu abubuwa kafin wannan kayan fushi da ɓacin ran ya dawo gidan, wato AK. Tana zaune ba ta san sadda ta miƙe tsaye ba zumbur tana furta, "Wacce Ishan?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.